أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جائل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muke gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin musulunci. A insha Allahumma rabbi, a yau ma kuna tare da mu haka amsa tambaya ta wani ɗan uwa daga cikin ‘yan comment section wadda yake ya rubuta mana tambaya mai suna Lawali Hassan. Wannan mai suna ɗan uwa mai suna Lawali Hassan ya rubuta mana tambaya cewa ya yi mafarkin ya auri matar abokinsa. To menene wannan fassara take nufi a mafarki? Menene wannan mafarki yake nufi? Alhamdulillahi, wannan mafarki kamar yadda malai ya tambaya, to malamai sun yi bayani a kansa cewa idan har mutum ya yi mafarkin ya auri matar abokinsa, to wannan auren matar abokinsa da ya yi a mafarki, mafarkin ba yana nufin cewa kai tsaye zai auri ita matar abokin nasa ba ne, ko kuma yana santa da aure. A mafarkin idan har mutum bai da aure, to mafarkin yana nuni ne zuwa ga cewa yanzu yana sha'awar yin aure, kuma ita wannan matar aboki nasa yana ganin wasu ɗabi'u da wasu halaye masu kyau a wurinta, ko yana jin labarin halaye masu kyau a kan sha'aninta, yana ƙoƙarin san da zai yiwu ya samu mata mai irin halinta na ɓangaren kirki, ladabi, a kyauta, girmamawa da wani abu makamancin haka. Don haka wannan shine idan har mutum ya yi mafarki, to yana nuna yana sha'awar a yin aure ne, kuma yana son mai hali irin na wannan matar abokin nasa. In kuma mutum yana da aure, malamai suka ce mafarkin yana nuni ne zuwa ga yana da wasu labarai na ladabi da kirki da kyautatawa na ita wannan matar abokinsa, kuma yana buƙatar da da hali matarsa shi ma ta dinga yi masa irin wannan. Wato yana burin cewa shi ma matarsa yana buƙatar ta zama kamar haka, wato yana sha'awar irin wannan hali da wannan baiwar Allah take da shi, to shi ma ya zama ya samu mace mai irin wannan hali, mai irin wannan ɗabi'a, ko ya zama matarsa shi ma tana da irin wannan yanayi, to insha Allahumma rabbi zai ji daɗi. To wannan shine ma'anar wannan mafarki. Sannan na biyu, ko in ce gaba ta uku, shine malamai suka ce idan har mutumin da ya yi wannan mafarki mutum ne da yake tare da abokansa ko yake tare da abokinsa sai ya yi wannan mafarki, to malamai suka ce mafarkin yana nuni ne zuwa ga yana gudun cin amana. Ma'ana yana gudun kada wannan abokin nasa ya ci amanarsa, ko kuma yana gudun cewa kada alaƙar su ta rushe ta lalace, ko alaƙar su ya ga ta fara yin baya, shi da abokin yana buƙatar alaƙar ta dawo ta yi kyau, alaƙar ta gyaru, ya zama dai ba tare da an samu matsala ba. Don haka wannan mafarki kai tsaye mafarki ne wadda yake nuna cewa ana buƙatar a gyara ɗabi'u da kuma halaye ga su, gyaran ɗabi'u ga su mata wadda suke zaune da miji. Ma'ana dai yana burin matarsa ta gyaru, ta daina yin wasu abubuwa wadda suke ba masu kyau ba. Abu na gaba shine idan har mutum ya yi wannan mafarki, in har ya ba da wani abu na amana ga wani ko wani abu na ajiya, to gaskiya ya yi maza ya karɓo ajiyarsa, saboda ta nuna zuciyarsa ta fara kaɗawa, ba ta yadda da wannan mutumi ba, ko ta fara rage yaddarta akan wannan mutumi, yana tsoron kar ya ci amanarsa. To inda ajiyarsa ko ta kuɗi ko ta kaya, ya je ya karɓo. Sannan kuma mafarkin malamai suka ce yana nuni ne zuwa ga wani mutumin idan har ya yi wannan mafarki, To mafarkin yana nuna cewa ya guji haramun, musamman mutum mai aure. Malamai suka ce idan har ya yi wannan mafarki, to ana nuna masa ya yi matuƙar gudar haramun, domin akwai wani abu da ake guje masa kada ya faɗa aikatawa. Saboda in kun lura, ai ka nemi abokinka ya saki matarsa kai ka aura, ko ka bi hanyoyin da za ka bi ka ƙwace matar abokinka, ai hakan haramun ne, laifi ne. To abin da ake gudu shine shi wannan mai mafarki idan ya yi, ana so ya ƙara duba yanayinsa, domin mafarkin ta wani ɓangare gargaɗi ne cewa mutum ya yi iya bakin ƙoƙari kada ya aikata haramun ta hanyar shiga lamarin iyalan abokinsa, ko kuma bibiyar matan abokinsa ko iyalin abokinsa, ko kuma dai a ƙoƙarin yawan leƙen asiri ko me yake faruwa a gidan abokin, ko bibiyar rayuwar wannan gida me yake gudana a ciki. To wannan mafarki a gargaɗi ne kamar yadda muka faɗa yanzu. Sannan malamai suka ce mafarkin yana ƙara nuni zuwa ga cewa a jan hankali ne ga shi wannan mai mafarki na ya kula da iyalinsa, ya ba su kulawa, ya dinga yin abin da ya kamata wajen tarbiyya da gyara da tsarawa da yin abubuwan da ya san su ne haƙƙinsa ya sauke, domin ya iya sa matan su ma su sauke haƙƙinsu, ko matarsa ita ma ta sauke haƙƙinta. Domin mafarkin yana nuna cewa a wani rashin gamsuwa, ma'ana wani rashin gamsuwa yana faruwa daga iyalinsa shi mai mafarkin, ko kuma wani abu na rashin samun yadda yake so daga ɓangaren iyalinsa yana faruwa. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya zama ya gyara, ya kula, ya dinga mai da hankali akan iyalinsa. Don haka wannan shine ma'anar wannan mafarki. Kamar yadda muka faɗa a taƙaice dai, mafarkin ba yana nuni ne zuwa ga shi mai mafarkin yana son zai ƙwace matar abokinsa, ko kuma yana nufin cewa mutumin abokinsa zai a saki mata ya aura, ko kuma dai zai je yi zina da matar abokinsa, ko kuma wani abu makamancin haka ba. Malamai suka ce musamman idan auren a mafarkin bai gan shi a matsayin aure ne na gaske ba, to wannan mafarki shi ne mafarkin da yake zama cewa yana sha'awar mai hali irin na matar abokinsa. Mafarki ne da yake nuna yana sha'awar irin ladabin matar da kirkinta da kwantar da kanta da biyayyarta da dukkan irin abin da yake ganin tana yi wa mijinta. Amma in ya zama aure ne na gaske a mafarkin ya gan shi ya tabbata, aure ne ya tabbata, to gaskiyar magana ana nuna masa ya iya bakin ƙoƙari ya kiyaye aikata haramun, ya iya bakin ƙoƙari ya fita daga harkar bibiya ko leƙa ko me yake faruwa a gidajen abokinsa. Wannan zai fi bar masa mutuncinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta ku yi mana comment da sallallahu alaihi wa sallam idan kun kai ƙarshen wannan bidiyo insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.